بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 26 ga watan 7, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Huɗubanmu a yau takenta shugabannin wuni ne, ko wunin da ya fi girma, da sunnonin da ya kamata a tanada a aikata a wuni, da hukunce-hukuncen wuni. Shi ne ma'ana al-yawmul aghar, fiyayyen wuni, da kuma sunanuhu, abin da ya kamata wuni da daren, da hukunce-hukuncen da suke gudanawa a cikin wunin da daren. Wanda abubuwa ne da dama an gafala da su. Yau mutane kamar suna ƙirga zuwa ɗakin Allah da wuri da kuma himmata zuwa masallaci kaman wata naƙasa ce ma. Suna ganin wanda ya je masallaci da wuri tamkar bai da abin yi. Bai san inda kansa ake ciwo ba, fa subhanallah. Kila sai a bar wasu mutane da ake irin kallon da ake kallon musu, ka tsinci kanka a ciki, ka gode wa Allah. Illa du'a inda ya kamata mu ci gaba da yi, Allah ka ba mu istiqama. Da mu da yaran gaba ɗaya. Wannan magana za ga wa'yancan sun himmata da ranar su, sun ba ta daraja, sun ba ta mahimmanci. Sun yanke komai saboda ranar. Wanda in an je an dama ba a sa su ba. Su suka yanka wa kansu haka. Mu kuma da aka samu, yau ga irin inda muka tsinci kanmu. Nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra. Illa man rahimahumullah. Ga dai bayanin da ya rage, mun yi kusan irin ta ci ƙarasa waccan ne. Godiya ta tabbata ga Allah. Allah muna gode masa. Muna neman taimakon Allah. Allah ka taimaka mana. Muna neman gafararsa. Allah ka gafarta mana. Muna neman shiryatarwarsa. To Allah ka shiryatar da mu. Muna neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga sharrorin rayukanmu. Saboda rayukan nan mun san su al'ammara. Wa min sayyi'ati a'malina, na daga sakamakon mugayen ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi ba mai batarwa a gare shi. Wanda ko Allah ya batar, ai ba kuma mai shiryatar da shi. Na tabbatar ba abun bautan gaske sai Allah. Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu bawa ne na Allah, jakadan Allah ne. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi, da ‘yan uwansa, da alayensa. Allah ka daɗa yardarka bisa sahabbansa, da wanda suka biyo bayansu zuwa ranar alƙiyama. Allah ka yi musu aminci, aminci mai yawa. Bayan haka jama'a, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Warju al-yawm al-akhirah. Mu sa rai, mu yi tanadin da za mu sa ran ranar ƙarshe. Wata lammasu asbaban najati. Mu tsaya mu nemi hanyoyin tsira tun kafin a je can. Fi hadhihi al-haya wa bawa'ith as-sa'ada, mu nemi hanyoyin rabauta a nan gidan na duniya da wancan gidan na lahira bayan Allah ya yi mana cikawa. Imamu Hakim, Allah ya ji kansa, Ya ruwaito mana a littafinsa labari daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. Yana cewa ainihin hadisin ma ya dangana shi zuwa ga manzon Allah da ya ce, fiyayyen wunainai, wunin da ifi duk wani wuni girma a wannan gidan na duniya, yawmul juma'a. Ya ku ga yadda wunin mu yake yau juma'a. Mun raba shi da wajen neman kuɗi. Hidimomin duniyarmu da muka ɗauka sun fi na lahira. Almajiran addini yau sai ka ga yau ne rana, jiya ne ake fara buɗe makaranta, yau juma'a har yara ba a koya musu su taso da ganin girman addini ba. An tafi an buɗe makaranta. Karatun nan in ka duba irin karatun da ake malam ba Allah ma cikinsa, ba tarbiyya. Karatun da kawai ake na kwali. Ƙur'ani ne aka san, ko islamiyyan ne, boko da islamiyya kowane aka sa karatu na ce juma'ar maimakon ita ce ranan a aikace dottawa ya'ya su biyo su su koya. Bil aksi al'amura. Ba za a gaggi laifin dottawa kai tsaye gaba ɗaya ba. Wani yana son ɗansa ya zo ba zai zo ba. Ya zo da ɗan ya kama bacci da gani takura masa akai. Baya da sha'awa sai dai ka zo da shi a haka. Ana rige-rige ina za ka je, mu fa muna son masallacin shaf shaf. Wanda 5, 15 an gama huɗuba da sallar. Don mu koma harkokinmu. Wanda ranar ba irinta. Abu da wannan ranar kamar yadda za ku gani, yadda kuka sani, ranar nan ta juma'a akwai ta a lahira. Idan baka gyara wannan ta duniya ba to ya za a ka samu wacce ta lahira? Akwai ta. Saboda haka nan ana murna a wannan rana, akan tanada wa wannan rana, akan yi shiga a wannan ranar da ba a yin ta a sauran ranaku. Ba wai himman kawai zo ka yi sallar juma'a, ka yi sallar juma'a ka samu komai, ka samu abin da ka samu, amma kusan adabun alherai duk suka sun kuce maka. Sunan tafa in ji annabi sayyidul ayyam. Kaga yau ɗin nan ya fi gobe Asabar, ya fi Lahadi, ya fi Litinin, ya fi Talata, ya fi Laraba, ya fi Alhamis. Wannan rana ba abin da ake kwatanta ta da shi sai dai Arfa da idin babbar sallah, da shi ake kwatanta su. Yau za mu gani malam ko a zuci ba haka muka ɗauki ranar ba. Kawai abin da ke ya za a samu sallar juma'a, ni bari je in yi kaza in yi kaza, masallaci kaza ba a sallah da wuri, na je can in yi sallah, tunda na je nan an gama na an gama, mu mu tafi na ƙarshen. Sayyidul ayyam yawmul juma'a. In an jinkirta sallah ba an jinkirta sallah ne ba don wanda ba su samu sallah su zo ba, a'a, don ladan ake nema da yawa. Hisa muka zo mu zauna. Muna da wasu ‘yan uwa tsofaffi ko biyo shi sallah za ka ce za mu bi ka mu tafi sallah, ce a'a ni fa inda zan je ba a sallah da wuri, don kan mu je ka dame ni. Kuma in an yi sallah ma ba safai da an yi sallah zan kama hanya fita ba, sai na gama abu da nake a nitse. In ka son za ka jure zo mu je, in ko ba za ka jure ba ƙyale ni ka tafi wani masallacin. In mun tafi hanya ma kana son ajiye ka wani masallacin zan yi ajiye ka. To domin me sayyidul ayyam fihi khuliqa adam. Juma'an nan, a juma'an nan ranan juma'a ne aka halicci Adamu. Wa fihi udkhila aljanna, a shi aka shigar da shi aljanna. Ran shugaban halitta za a ce an ce shugaban halitta Annabi Muhammadu ne. Ran uban ƴan adam ran juma'a aka fitar da ita.
Dan dai ba a buki na musamman da ban yi buki. Ran nan ne Juma'a ce da ta zo aka tattara shi, aka yi maganan da aka yi, aka yi sujada, mala'iku suka yi, aka gabatar da shi, aka cancanta da shi, aka ce zo ka shiga gidan aljanna, ku ci ku sha a ciki. Wa fihi ukhrija min aljanna minha. Ran aka fitar da shi daga aljanna. Kuma annabi ya tabbatar mana alkiyama ba za ta tashi ba sai ranar Juma'a. Duk in Juma'a ta dauso, halittu kowanne kan rasa inda zai sa kansa sai ya ga gari ya waye. Alkiyama ba ta tashi ba ko rana ba ta kullo ta yamma ba. To wanda kuma mu ‘yan adam aula da wannan tunanin. Ayyuhal muslimun, kana min hadaihi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin karantarwa annabi. In ka ga dama ka ce tarbiyyantarwar annabi wanda imana, ya subhanallah, kuma gashi an yi bayan da ita, ta'azimu hadhal yau, girmama wannan wuni, wata sharifihi, da karrama shi da abun da ake iya karrama shi. Bidiya ce kaɗai ba za mu yi ba. Wa taksisihi, da keɓe juma'ar wunin da daren musamman, bi ibadati, da wasu irin ibadodi, yaktasu biha an ghairihi. Ibadodin juma'a sun keɓanta daga sauran ranaiku. Wa qad ikhtalafa ulama, malamai can cikin manyan littafai sun yi saɓani, hal huwa afdalu am yawmu arfata? Juma'a tafi girma ko Arfa? Magana guda biyu. Da inda aka ce maka an yi saɓani, to za ga wani ya ɗauki wannan, wani ya ɗauki wancan. Ana kwatanta shi ga Arfa. Ko nan aka tsaya da ka duba kai ranar Juma'a baka ba ta rabin rabin Arfa ba. In ko ka ba ta girman Arfa, to da baki ka ba ta, ba a zuci ba. Ana son a wannan wuni, wanne wuni da dare Juma'a, al-iktharu fihi min as-salati, daga wa annabi salati. Ana wa annabi salati a koyaushe, amma na Juma'a daban ne. Kaga har misalin yan bidi'a suka waye gari suka kirkira wasu abubuwa, akwai lazimin lokaci kaza, akwai menene lokaci kaza, amma na wane ne, amma na wane ne. Wannan in kai salati ga annabi, na annabin ne. Idan ka musulunta an riga an baka, ba sai an baka wata ta daban ba. An ce a yawaita salati fi yaumihi wa lailatihi, daren ya ƙare, amma wani da sauran. Saboda ma'aiki ya ce, jama'a suka amsa, ya ce akthiru minas salati alayya. Ku yawaita yin salati gare ni ranar Juma'a da daren Juma'a. Jiya nawa ka yi? Jiya. Ka yi ko da ɗan kaɗan. Ba salatin da kai a sallah ba, ba salatin da kai a sauran lokuta ba. A'a, salati yau yaushe daren Juma'a ne, to shikenan. Bari ka yi salati ko ɗaya. Na yau ranar Juma'a ne. Tunda salatin da ake ana samun lada, amma na ranar Juma'an shi daban ne, na musamman ɗin. Kuma ice ku yi da yawa. Ku yi da yawa. Haka ya ba da wasiya ko ya ba da umarni. Ibnul Qayyim rahimahullah ya ce linnasi fi wujubil ghusl yawm al-jum'ati thalathatu aqwal. Mutane suna da maganganu uku wajen wajabcin wankan ranar Juma'a. Wasu suka kore, wasu suka tabbatar, wasu suka yi bayani. Shi ne tafsiri baina man bihi ra'iha yahtaju ila izalatiha, wanda yake da dotti ana da bukatan I kawar da dattin nan nan fa yajibu alaihi, wankan juma'a wajibi ne a kansa. Wa man huwa mustaganan, da wanda ya wadatu babu dotti gare shi, kila yayi wanka da safe ma. Wannan fa yustahabbu lahu. Wanka musamman na rana na juma'a. Maganganun duka dai an same su daga ɗaliban Imam Ahmad, sauran maganganun an ƙyale su ne kawai. Almuhimmu faɗakarwa. Ha ana jingina wankan nan da wajabci? Ana jingina shi da mustahabi, ala ayyati halin lada yake da shi. Amma tatayyubu, amma turare, kaga daga an yi wanka ba sai an yi magana ba, ana bukatan sabon kaya ko wankakken kaya. Amma sa turare ranar juma'a fa huwa afdalu min at-tatayyub fi ghairihi. Ya fi sa turare a sauran wuraren sa turare. In ana son ka kai za ka yi karatun Qur'ani, za ka yi buroshi ka sa turare ka zauna kai karatun Qur'ani. In za ka yi kaza ana son kai kaza. Amma turaren da za ka sa ranar juma'a saboda masallacin juma'a, turaren ladansa daban. Kuma irin wayannan kamar yadda wani dattijo yake faɗi, magana shi ta yi daɗi ne, ce haka fa muke tsantsanta irin wayannan ƙananan ƙananan ayyukan a ganin idonmu. Ba mamaki ta hanyar mustahabi Allah ya yi maka gafara. Idan Allah ya riga ya yi maka gafara, ka samu saiti fa kenan. Ba za ka bauɗe ba. Irin a shiga a zame ɗin nan, a shiga a zame kai ka zauna kenan. Ko da zamewa sai dai kai tangaɗi. Ka yi tangaɗi za ka dawo kan hanya saboda an riga an karɓe ka. To wayannan duka abubuwan ka yi su don Allah ya yarda da kai. Sa turare fi ghairihi min ayyamil usbu. Wasiwaku, shi ko buroshin aljuma'a ka yi shi, wannan buroshi da kake wanke bakinka da kake, ka yi shi ne musamman don ka je masallacin juma'a. Shi ma ladan shi daban. Yana da bambanci daga sauran buroshin da kake in ka tashi daga bacci ko in za ka kasuwa ko in ka yi baki. Wannan kenan ba ma ƙirgawa, amma dai da za mu samu kila tun daga wannan tatayibu da wancan wanka na turare buroshi. Amma tabakiru lil juma'a, amma samakon juma'a zuwa dauri. To fa nan ne alherin yake. Za a yi nadama sai in Allah ya kai mu gobe. Kana zaune da ɗan uwanka kaga an loda masa, an loda masa, an loda masa. Za a daɗe a filin alƙiyama har za ka hira da ɗan uwanka ce abun ya ce kaiwa ne. Kai ya aka yi ka samu irin wannan kwantena kwantena? Ce ina zuwa juma'a da wuri ne. Subhanallahi. To ai muna wuri guda ce baka je ba. Yanzu ba kana zaune da mutum a ɗaki ɗaya bai kama yi wanka ya tafi juma'a, kai kana zaman ka. Kuna abokai da mutum duk sun tafi juma'a, ko kai kaɗai ka tafi juma'a, duk suna zaune a gida abunsu. Wannan na tsugune a rumfashi, wancan na tsugune a wuri kaza, shi bai son ya daɗe. Amma ya samu ya daɗe wurin karɓan canji. An ce in an je ATM ɗin nan ne ko ina ne har kusan kwana ake. Hakan kuɗi. An cika, an cika, mutum ba zai ce wai yaushe za su zo. In za a yaushe za a zo sai ka ku gama zaman ku fito ce to kada fa a zo ku tara mana da tawaye 2,000 ne za a ba kowa. Dole ku je yasa. Ku bi tun safe zuwa wannan lokacin ɗin ku karɓi 2,000. Amma ka zo sallar juma'a da wuri ba za ka iya zuwa ba. Wannan ne kansa ‘yan uwa sukan ce wai tukuna malam mun yi imani da Allah kuwa? Ce to ni ma ina na sani. Kuɗi. Muna da babban misali yanzu ba mu da uzuri a wurin Allah. Tun safe na je rana ana ba da labarin wani ɗan uwa ce muna karatu na jin ƙarfe 7 ya fita.
Amma na jin wajen azhar ne ko wajen ƙarfe 3 ya samu 3,000. Yana can zaune. Ya ko zauna ya cije. Amma a ce maka kila ka zo juma'a ƙarfe 10, ƙarfe 3 an gama. Kai, ƙarfe awa 5. Awa 5 a masallaci, me nake a masallaci? Me za a bani? Sai ranar alkiyama za ka ga abin da za a baka. In kana bukatan hadisan, ka je wajen malaman ku za su nuna maka, ba ma sai ka je wajen wanda ya faɗi ma maganan ba. Ka nemi wanda ka yadda da shi ka je wajen shi. Ya ɗauko maka darajar ranar juma'a ya karanta maka. Tunda kullum mutum na gamsuwa da wanda ya san shi.
Wannan jarabobin da muke gani idan Allah yana nuna mana cewar mu hankali ko mu gane kenan mu dawo.
Eh, ai da dama jarraba ga abin na jarraba ce. Wani duk masifa ta same ku, matsatsin da aka sa ku a ciki, Allah na sa mutane a matsatsi don hankalinsu dawo jikinsu. Lokacin guda kuɗinka aka dafe. In an ce an ƙwace ba da zakai. Wanda ya ƙwace ba da zaku da su ce kai kwaje nemi na yanzu. Wancan kun taimakawa hukuma. Ku je ku nemi naku yanzu. Ko da ga kuɗin ba za a ba ku ba. Ya za ku yi? Ibada ko in kai yanzu wanda izo tun ƙarfe 10 nan ba mai ƙwace masa shi. Sai dai ku yi masa dukan da har ya mutu ya tafi lahira da abin shi. Kuma je a yi muku shari'an yi masa dukan ko kashe shi da aka yi. Ayoyi ga su nan barkatai, mutum ce shi ba zai iya ba, ba zai iya ba. Ko zai kama bacci. Wai kuwa wurin canjin nan ana bacci. Allah ya gari.
Idan ba a ba da ba, an fara ba da ba.
To ai ba ka gudun kada ƙwace ma layi. Ba bacci. To amma mutum da za ka shi a makaranta ina bacci. Shi a ci yanzu kai saboda Allah canjin nan ya fi maka addini. Ya ma aka yi bacci ya zo maka? Ya ma aka yi? Ko ɗa ne yi bacci za ce ka yi ba ka yi tarbiyya ba. Muna ciki. At-tabkiru lil jumu'ati faqad sabaqat al isharatu ilayhi. Ma maganar sammakon ya gabata mun bashi, walakinni huna ushiru ila al muqaranati baina salati al jumu'ati wa salati al eid. Muna son mu haɗa tsakanin sallar juma'a da sallar idi. Haythu qala al ulama lamma kana yawmul jumu'ati fil usbu' juma'a a sati ne. Kal idi fil idi. Kaman idi ne a babban sallah. Wa kana al idu mustamilan ala salatin wa qurbani. Babban sallah ba? Ta haɗa ga ibada ga sadaka ga yanka. Kai za ka je da abin yankanka. Wa kana yawmul jumu'ati yawmu salati. Rana ita ta sallah ce. Duk juma'a aka ce a yanka rago, kai zai ba mu wahala. Amma dai ba a sa ba, inda an sa dole a nemo rago. Ja'ala Allahu ta'jila fihi ila al-masjidi, sai Allah ya sanya zuwa dauri badalan min al-qurbani, shine ragon. Allah ne sai bana ragunan. Wanda ya zo kashin farko, Allah ya bashi sadakan raƙumi, ya yi masa sadakan raƙumi. Wanda ya je lokaci na biyu, Allah ya masa sadakan, ya yi masa layyan saniya. Sa. Wanda ya je lokaci na uku, Allah ya masa layyan rago. Wanda ya je lokaci na huɗu, Allah ya yi masa layyan zakara. Wanda ya je a lokaci na biyar, Allah ya yi masa layyan kwai. Wanda ya zo ba wannan lokaci bai da komai, shi yana cikin talakawan da ba sa yin layya. Ya da na duba na ga waɗanda suka yi layyan nan har zuwa masu kwai, na ga sahu huɗu ne da rabi. Amma sauran duka ba a samu ba, saboda ƙirga sahun na yi. Na'am.
Eh,
Da ake sallah ƙarfe 2. Da wannan ne kuma su ba za a buɗe masallatai ba, za ka yi masallaci ƙarfe da za a buɗe.
Babu, kar ka damu, masallacin ku abu ɗaya ke. Maimakon ka yi wa wani tambaya, yi wa kanka tambaya. Masallacin ku tun 8 yake buɗe. Saboda kana wannan ka ƙyale, ka bar maimakon mai gaddama a masallatai, mu yi namu. Ya ishe mu. Tunda yanzu idan muka yi huɗu ba akan wani yawanci, to mu sata aiki. To jama'a, mu sata aiki. Shi dai kawai za mu yi. Ba a ɗora mana wa'yancan ba, an ɗora mana namu ne. Za ka iya samu a naku, to za ka iya samu, to ka zo abinka.
Kamar a namu, wata sa'a ce ta farkon da take fara wata ke ƙare ta
Eh, to zai zama kamar dai dab da gocewa rana, kafin rana ta goce. Eh, kafin ta goce. Kila 12, daga 10 ma yayi.
Sa'a farko.
Eh, ya sa ana farko kenan. Ya danganta daidai yadda masallacin yake. Kuma wannan mu bar wa Allah ya raba. Kawai mu zo da wuri. Tunda wannan ka tsaka na tantance tantance, to ni dai bari duk abun da nake in bari in zo da wuri kawai, eh, tiyata. Kamar yanzu misalin auren canji, sukan ce ƙarfe kaza za mu fara ba da kuɗi. Ko in aka ce maka ƙarfe 10 za su fara ba da kuɗi, masu karɓan kuɗin suka faɗi. Amma ba su ne ba.
Ana buɗe banki ƙarfe 8. Yaro zai tafi banki, ce bari ya yi sallah asuba. Da ya je sai inda wasu sai ƙarfe 3 ne suke nan wurin.
To kuma an san takwas ne. To yaya saniyar san Allah? Ai wannan ka ce ma yaushe yanzu ka taɓa zuwa ka ce ainihin gwamna ibaka appointment za ka gan shi, ka ce masa ƙarfe nawa? Ya yadda za ka gan shi ainihin ranar Litinin, ka zo kawai. Ba kai ne wane ba, hankalinka ya kwanta. Ba ka ce masa to ranka ya daɗe, kaman ƙarfe nawa kenan? Allah ya dina ne ala sure. Kaman ƙarfe nawa zan zo? Ce ma ka ce masa kaman ƙarfe da raina hankali ne ba. Ka zo yaushe ne ake buɗe ake da safe, to Allah ya kai mu. Mu za mu bi Allah, ba shi zai bi mu ba. Kaga misalin ana nufin an ce in aka ce ƙarfe 10, in ya ɗaga ga ce aka cuce ni, kai ka ce ƙarfe 10. Yaya za a yi ka fara ba da wata lokaci kaza? Allah ne fa. Mu dubi Allah nan.
Wani da aka yawa za ta tashi ranar juma'a. Bayan fitowar rana kenan.
Eh, bayan rana ta fito, wannan yana daga cikin fitowar rana alama za a yi kiyama kenan.
Ya kamata a ce mu dinga tsintar kanmu a cikin masallaci.
Ai ko yaushe wannan munan nan za mu zo kan shi. Duk rayuwa in dai ka gama buga-buganka na neman duniya, a same ka a masallaci. Sai dai wani aiki ne ya cushe ka gida. Yan san za ka je neman abinci, shi yasa musulunci ya buɗa kar a samu mutum sai a ɗayan biyu. Ko wajen neman kwandala saboda rayuwarsa ta duniya, ko wajen neman addininsa saboda lahira. Shi kenan lokutan. In ka zauna a gida, kila wani mushkila ne tsakaninka da iyalai, ya'ya ne, menene, in ka gama saita, ka gama komai, ka ga kowa ya hau kan aikinsa, to kai sai ka nemi inda za ka iba da yawa. Saboda haka nan mu kada mu ya ce ja'ala Allahu ta'jila fihi, zuwa daurin nan shine aka sa shi badalan min alqur'ani, badalin qurbani ko layyansa. A idi ka nemo ragonka, ka nemi dabbarka da kanka, amma ran juma'a Allah zai baka. Amma ya ce ga lokacin da zaka zo. Idan kana so kai zaka bi Allah. Ko mutum zai raba raguna, ba ka ba shi lokaci. Sai dai ce a samu da Allah a zo a ɗauki rago. Baka ce masa ƙarfe nawa kenan. Fihi badalan min alqurbani wa qa'iman maqamahu. Muna annabi ɗan gatan Allah, amma fa mabiya manzon Allah ma ‘yan gatan Allah. Kana zaune ɗin nan inda da daman mu taɓa raƙumi ba, taɓa shi da hannu, balle ka mallake shi.
Amma sai ga shi ran Juma'a ka zo da wuri, Allah ya yi maka kyautan, ya yi maka sadakan raƙumi. Ya yi maka, ya baka, ya maka sadakan raƙumi, baka da shi amma gashi ka bashi.
Gaskiya malam, raƙumin nan da a ce in ka zo ne za a kama ka da shi. To shi wannan ba zai iya saboda in raƙumi ya kai raƙumi ya har 500.
To. To, sha suka ce, a me saniya ne suka ce bin miliyan 1 ko miliyan 2 ma sa. Miliyan suka ce 2. Sanda ya kai sa muna gaddama a kansa. Sanda ya kai sa ya yi abin da zai ce wajen miliyan 2. Raƙumi ta suna nan dariya za su yi ba. Raƙumi yau ya fi sa. Ballantana ce maka kai mu bar wannan magana mu je magana ta gaba mun ji wannan. Wa qa'iman maqamahu. Ni nan abin da ke duba ce kaga Allah ya ba mu. Yara yara haƙu in ka zo da wuri ina za a baka, za a yi maka sadaka raƙumi. Kamar yadda babanka zai ce maka wannan layya mamanku ta ba da nata, shi ya sai nasa. Na ce a to ai mudi ma shi ma a yi masa layya. Kai ma ga ragonka. A yanka maka, a yi maka sadaka da nama, kuma Allah ya baka nama, kuma ka tafi kana magana na yi layya. Allah ka ba mu imani. Ya Allah ka ganar da mu.
Mutum ma zai fi wanda ya kyautar.
To, ai abun da ma zai duba gashi nan da yawa iya. Wanda yi ma kyauta, ke ce shi za na ce ai mabiya annabi ‘yan gatan Allah. ‘Yan gata ne wurin Allah. Ka gana musu, lana musu layya. Ko wani abu mai kama da layya. Fa yajtami'u lirra'ihi, shikenan wanda izo dauri minar rawah lirra'ihi fihi ila almasjid as-salatu wal qurban. Ga juma'a ga layya. Wa hadha fi hikami qawlihi, wannan shine hikiman maganan annabi. Man raha fi sa'ati al-ula faka annama qarraba badana. Nan ba wai ma wannan yankan da ya kawo magana ba, kun sabon da kawo magana a nuna alaƙa daidaituwa tsakanin layya, idin layya da juma'a. Duk wanda zai yi layya a cikin ku manyan mutane ko yanzu yana tunanin inda zai samu ragon shi. Ba nan Allah ya kai mu, don dai ina da wadata yana tunanin inda zai samu ragon shi. To wannan an ɗauke ma. A wancan za ka je ragon ka ajiye sai kai kaza, shi kuma wannan an ɗauke ma in dai za ka zo la'alla Allah ya la'akari saboda zuwa yau da kullum ce to yi mi ɗa'a kawai sai a baka. Mehe mai wuya a ciki? Ga asara ana ta kwarawa. Fa yastami'u lira haka. Wa hadha fi hikamihi man raha kaza kaza. Wa hal alimta akhi almuslim, wai dan uwana musulmi wa ka gane anna qurbaka min Allah yawmal qiyamati ala qadari rawahika lil jumu'ah. Kusancinka da Allah ranar tashin alkiyama irin kusancinka ne zuwa juma'a. Nan gaskiya ya kamata sai kun gane shi, ku sa shi a zuci. Ka san duk inda aka je a taro kana son ka je kusa. Ko? A ce duk gaba ɗaya an tsare mutane gaba ɗaya, kai kuma ga kujerar ka can a gaba, katako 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 katako, ka zo ka zauna ba mai ce ma uffam. Kusancinka da Allah ranar alkiyama ta tsaya ne zuwanka masallaci da wuri. Za fa yi asara, ya kamata saƙon a isa, a karɓi saƙon. Me saƙon a gane ake buƙata kawai. Ko taro ake a gari kakan so ka zo kusa duk abin da ake yi a gabanka. Ko wasa yara suke na ce ni ne na kusa da wani. To kusa da wani holoko akwai kusanci da Allah. Wanda ya fi kusanci da Allah ranar Juma'a can ta lahira wanda ya fi zuwa da wuri. Kasan matsayi ne Allah ke rabawa, ba maganan kai amfani da muƙami, kai amfani da daraja a can gaskiya da gaskiya ne.
Ga kalma da kalma nan maganan ya kamata a ce an gar ko in rashin sani kice ainihin ko ka san kuwa ɗan uwa musulmi qurbaka minallahi, kusantanka da Allah ranar alkiyama ala qadari rawahika lil juma'a, daidai da sammakonka ne zuwa juma'a. Wa hal turidu an ta'lama shay'an min hirsi salafi? Sannan banda nan kakka ɗauka bincike aka yo yanzu aka gano a hadisi. Ka san irin yadda magabata suke rige-rige kwaɗayensu ga zuwa dauri. An ta'lama shay'an min hirsi salafi, na kwaɗayin magabata ala tabkiri li salatil juma'a. Salafanci ba fa gayu ne salafanci ba, ba gayu ne ba. Kai ɗinki a kullum shine salafanci ba, shine salafanci ba. Salafanci shine bin annabi. Salafanci shine koyi da wa'innan da suka zauna da annabi. Imamul Baihaqi ya ruwaito hadisi fi Sha'ab da Ibnu Majah fi Sunan da sauransu. Labari ya zo daga Alqama ɗan Qais. Yace ruhutu ma Abdullahi ibn Mas'ud. Ka san dai kawai Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu kadai ya ishe ka ila juma'a. Fa wajada thalathatan kada sabaquhu, ya samu uku sun riga shi. Uku. Man ko mutum nawa ka tarar yau? Mutum nawa ka tarar? Baka ƙirga ba. Baka yi tunani zaka ƙirga ba. Sai ka ce ai ban san zaka tambaye ni ba. Ai ba tambaya ta zaka lura da shi ba. Kana neman martaba ne. Kana shigo masallaci ka ga mutum nawa suka riga ni. Ya samu mutum uku yake ce zan yatsa. Akwai wanda fi ni kenan? In malam ne ka san Abdullahi dan Mas'udu malam ne. In mahaddacin Qur'ani san Abdullahi dan Mas'udu mahaddacin Qur'ani ne. In kusanta ne ga annabi ana ganin ba kaman shi. Sai da ya riƙe martaba uku wacce take kusanta shi da manzon Allah. Na ɗaya, aswaki na hannun shi. In dai annabi zai yi aswaki sai an haɗa da Abdullahi dan Mas'ud. Na biyu, matashin kansa na hannunsa. Matashin kan annabin za a je wani wuri. In an gama komai ɗauke matashin kan. Ma baka isa ka zo ka ɗauka ba ko kai waye. An riga an bashi, annabi ya yarda. Na uku, takalminsa na hannun, takalmin annabi na hannun ɗan Mas'udu. Wa zai kai shi? Sai dai matan shi. A wani wuri ma zai iya zuwa ya kwana kusa da annabi, matansa ba sa wuri. Za a yi alwala ga aswaki. Ya gama ya karɓi aswakinsa. Zai kwanta ya huta ga matashin kai. Sai ya je wurin inda tambaya zai yi a wurin. In an gama annabi zai tafi ga takalmi. In ya kwanta ya kwashe takalmi. To shine mai cizon yatsa an riga shi zuwa masallaci, mutum ko sun riga shi. Mu ko iya nisan ka da masallaci iya karatunka. Idan kai karatu ka kai wata martaba, to ka wuce zuwa masallaci da wuri. Kaman jahilai aka barwa ko ku haƙuri ta tayi alheri ne mai yawa. Kar ku ɗauka ku jahilai ne, ba jahilci ba ne ba, sanin Allah ne janyo. Kuna kallon da iyayenmu suke. Wanda duk shekara 50 ya ga wani abu tare da iyayenmu, ana ce maka ranar Juma'a duk aiki da ake taɓawa ake. Ko mu 'yan ƙauye tsakiyar lokacin da ake nema ko shuka ake ran nan, irin an yi ruwa ɗin nan, kusan mu ba wanda ruwa da yawa. Ana tsakiyar shukan nan shine ba wanda zai je wani wuri ran nan. Ran Juma'a za su bar shukan nan su tafi masallaci. Za a taɓa shuka zuwa wurin 11 ɗin nan, daga nan haka za a sarkata a bar shukar. Ya ruga tafi Juma'a. In an yi ta bayan la'asar, ko da za a dawo a koma shukan, to dole sai an je Juma'a tukuna saboda muhimmancinta. Yau mutum yana cewa wanki ya hana shi zuwa Juma'a. Ina gari kai Ko halin iyayenmu mun canza, ballantana kuma halin annabi rayuwarsa mun canza ta. Ya samu mutum uku da ya takaici kadan riƙe muku labarin. Kada sabaquhu fa qala rabi'u arba'ati. Ni ne na huɗu a huɗu. Wa ma rabi'u arba'atin bi ba'idi. Ito na huɗu a mutane huɗu, ai shi ma ba nesa yake ba ko? Ai shi ma ya samu ɗan zuwa kusa. Abin da yake so ya zama kusa dab. To amma ya samu kansa na huɗu, ce to shi ma dai bai zama nesa can ainihin ba. To mu ya za mu yi rabi Allah? Sai dai a ce ashiru asharatin asahu. Ko menene ishiruna asharat ishiruna menene ishiruna.
A faru da ban gane ba. Da ya zama za su mutane huɗu ne mutane huɗu layi.
Uku. Uku ne su uku ne shi ne na huɗu. To kasan da ko rabo za a yi sai sun gama samu. Shi kuma ba haka ya so ba. Ya zama shi ne na ɗaya. Ba fa wani abu fa a duniyan nan da ya kai bautan Allah. Bautan Allah nan ba kaman sallah. Sallan nan juma'a ita kuma daban take a sallar. Muna sa hatta sai ka rasa wayya za a yi ka ganar da mutane ne. Ya za a yi kai kaɗai ba za ka yi addinin nan ba. Amma wannan na yi, wannan na yi, wannan na in ka yi kamar za ka yi sako-sako sai ka miƙe. Ka zo daga baya ka ga masallaci a ɗinke, kunya ta ishe ka. Haba, gobe kai ma za ka tashi. To ka je ka gama sai ka zo ka tadda ba kuwa. Sami'tu Rasulullahi ice na ji annabi na cewa innan nasa yajlisuna yawmal qiyamati, mutane za su zauna ranar alkiyama. Ku ji maganan annabi ce. Minallahi, tsakaninsu daga Allah, ala qadari rawahihim ila aljum'ati. Daidai da sammakon su yadda ka zo da wuri haka za a ajiye ka gobe kiyama. Allah zai maka kujera dab da shi, kujera ka na za a ajiye ka. Kujeru ne an faɗi bai su. Ba wai lokacin nan ne mutum zai gudu ije filin kiyaman dauri. Ina ko ka je a baya kake, tunda duniya an bakka a baya. An bakka a baya. Al-awwalu thumma ath-thani thumma ath-thalith thumma ar-rabi'u. To shi gashi ya ɗauki lamban ƙarshe yau. Ka san mu yanzu muna da yara, yaro zai ɗauki na 40 ko a jikinsa. Na 100 ma in aje. Wani akwai fa yaron da za ka tar da shi a ajinsu shine lambar ƙarshe. Su nawa ne a aji? Su 50 ko? Shine rijista cikakkiya, sai ka tadda abin ɗinka na 50. Kai kuma uba ko ka karɓi report card ɗin ma ka gani, ka ɗauko ka ga ɗanka na 50. Kuma ka tuna kuɗi ka biya. Musamman makaranta ta kuɗi ce. Kai ko ba ta kuɗi ce ba, a ce ɗanka ne na 50, ai ka zama da shi, to ya aka yi? Ajin da aka baka ne ya girma? Ko kai ne baka yin karatu? Za ka fara bincika wai kuwa ne tukuna ina zuwa karatun, don ba za ka tambayi mutum ba ka shaidar kansa ba. Wai kuwa ne yana zuwa makaranta? Za ka ji inda gizo ke abu. Wane waye abokansa? Wane menene abokansa? Sai dai 'ya'yan sun yi yawa, sun fi ƙarfin mu yau. Amma ba su fi ƙarfin mu ba, mu yi iyayenmu. Ka san ɗanka kam akwai dalilin da isa ya zama haka. Ya koma a jarrabawa ya samu. Ko ɗan uwa baka iya karatun boko ba, baka iya na Arabiya ba, ka nemi wani nuna maka ina ne inda martabar take, amma dai ka san kirge zuwa 50. Duk cikin nan mai hankali ya san naira 50. Ya san naira 50. Naira 1, naira 2, naira 3, har akai 10, har akai 50. To a 50 ɗin nan rijista a aji mutum 50 ne. In ka ga ɗanka an ce shi ne lamba ta 50, shi ne ƙarshe. Kuma ko a jikinsa da wasan shi da murnan shi a ce wani ka na nawa kai ce na 50 ne. Kowanne irin tuka muka haifa.
Yau ga na huɗu yana kuka yayi na huɗu. Na huɗu. Wa ma rabi'a. Saboda kana hadisi ne hasanahul Mundhiri fi targhib. Wa min al-umuri al-mustahabba, daga abubuwan da ake so ranan Juma'a, fi yawmil jumu'ati, qira'atu suratul Kahf. Mutai karanta suratul Kahf. Kullum in ka karanta suratul Kahf na da rada, amma na ran Juma'a daban ne. Faqad warada anin nabiyyi, labari ya zo daga annabi ya ce ainihin qala fi fadli zalika man qara'a suratul Kahfi, mutumin duk da ya karanta suratul Kahfi fi yawmiha sata'a lahu nurun min tahti qadamihi, haske zai bullo masa daga kafarsa ila ina ne sama'i, zuwa gizagizai. To kaga wannan haske, ana son haske gobe kiyama, don ba haske sai hasken ka. Kenan wannan ya zo kan siraɗi zai ga siraɗinsa tangaran, yudhi'u bihi yawmal qiyamati. Habu da kana duk wanda ya tashi da haske, munafukai ne sukan tashi ba haske, a ba su shi ɗan kaɗan suna ɗagawa sun fara tafiya, caji ya ƙare, kuma babu wurin caji. Wa ghufira lahu ma bainal juma'atayn, kuma za a yafe masa daga juma'ar da ta wuce zuwa wannan. Yafewa fa. Kowanne kalman karatu sai ga ya kamata a mai da ita ɗanya tukuna ai bayaninta. Kama yustahabbu, kaman yadda ana so fi hadha al-yawm an yalbasa ahsana thiyabihi. Ya kamata Juma'a ka sa mutum ya sa a kayansa ya duba wanne ne ya fi kyau. Wanne ne ya fi kyau. Juma'a mai zuwa mene ce ya kamata ga dai ka kure a daka. Wannan Hausan mutanen daɗi. Kayan da ya fi kyau ka sa shi, bai kamata ka sa kayan da ya samu ba. A cikin kayanka kana da mai kyau, kai ko da za ka zo karatu ka cire wannan kayan ran Juma'a ka ce wannan kayan sai Juma'a zan dinga sa shi. Kai ba za a gan shi a sauran ranaku ba sai ran Juma'a. Jama'a, har fata kai mutum kan yi wasiya a binne shi da kayan da yake zuwa masallacin Juma'a. Yau ana lissafin mutane, mala'iku sun ganka sun ɗauke ka da wannan kayan ɗin, wurin ya ɗauke ka da wannan kayan ɗin. Ka ce da Allah a kai ni gobe kiyama kabari da wannan kayan, da Allah zai bin wani abu ta dalilinsa. Abun ne ka da shi. Ka ko za ka nemi kaya mai kyau. To ba wannan bunne muke magana ba, wannan sai a janaza. Saboda haka ahsana thiyabi. Labari ya zo daga Abdullahi dan Salam radiyallahu anhu annahu sami'a rasul, ya ji annabi na cewa alal mimbar, akan mimbari ce kunne na ya ji min ranar Juma'a, ma ala ahadikum law ishtara thawbaini, babu komai ɗayan ku ina ma isai kaya guda biyu banda na sana'arsa, kayan da kake sawa ka yi sana'a da shi. Kaga kayan zuwa kasuwa ba shi kamata je na Juma'a da shi ba, ranan Juma'a ya kamata a ga wani kaya ne ba wanda kake tafiya kasuwa da shi ba, ba wanda kake sawa ka ga shugaban ƙasa ba, ba wanda kake sawa ka je in sarki ya kira mitin. Tunda duk wanda aka zaɓe shi wakili daga cikin wakilan sarki za ce to kai ɗinki mai kama da kaza. Ai dole. Yadda wani ɗan uwana zai ce to mu ne yanzu malamai a wuri kaza an tara mu an ce mana ga mu yi ɗinki mai kama da kaza, ko da alal aƙalli ka samu kaya ɗaya na garin. Saboda mu ne malaman sarki. Babban sarki ne. Mu ne malaman sarki, ga kayan da ya kamata. To wannan kayan zaka je ran Juma'a ya kamata kai kayan da ya fi na ganin sarki. A ran nan ya kamata ka yi shigar da ta fi shiga, ba an ce ne ka yi mai tsada ba, tunda musulmi an san shi tsaka-tsaki. Amma dai kai mai tsadan ma ba na Juma'a ne, kana zuwa Juma'a ka cire kaji. Wannan kaya ne kawai don ka bautata wa Allah da shi, ka sadu da Allah a wannan rana ta Juma'a, ka gana da Allah da kayan. Ina ce yadda mutum ina da kaya guda biyu da yayi. Fa idza ijtama'a laka In ya taru maka ya akhal musu guslu yawmul juma'a wasu aka ce yau kai wankan juma'a. Wannan saboda neman yadda Allah. Ka yi asuwaki don neman yadda Allah. Ka sa turarenka don neman yadda Allah. Ka sa kaya mai kyau don neman yadda Allah. Nawa? Eh? Wani na biyar na huɗu, huɗu ne. Na ɗaya to. Wanka. Na biyu. Na uku. Na huɗu. Kaya. An faɗe shi daga wanka sai aswaki. Kaya mai kyau. Thumma kammalta zalika bil mashi, sai ka cika ta wannan katako a ƙafa don girmama Allah. Banza a banza ma ya taso daga inda zai zo, ya zo Zariya gaisuwa a ƙasa. Daga Kano ko daga Yobe ko daga Katsina. Banza a banza. Banza ya taso zuwa wurin banza. To kai me matsalarka da ba za ka taso ka zo ka zo wurin Allah ba, tunda an ce ina da lada? Yau ka kirkira shi ne laifi. Amma mashiyu dama haka aka ce duk babin juma'a ka karanta, tafiya a ƙasa ina da nasa lada daban. Katako a ƙasa ka haɗa da wannan gashi, sannan na biyar shida ka zo da wuri. Sannan ka zo a nitse, ba guje-guje, ba ka ɓata wani mutum akan hanya ba. Sannan na bakwai raka'ata ma qaddara Allahu laka an tarka'a. Kai nafilan da Allah kaddaro kai. Na tarafa wa an satta kayi shiru wal Imamu yakhutub. Fa abshir bil khairi, albishirinka da alheri mai yawa, da wani babban lada da Allah ya tanada maka shi.
Duba tsakanin mutum biyu na zai kasance.
Raba tsakanin mutum biyu, ma'ana abokai ne guda biyu. Yanzu kaga kamar wannan da wannan, ai kaga wurin su ya cika. Sai ka ce da Allah, da Allah, ka zo ka zauna wurin. Aka bata musu. Don dole sai sun maka haka tukuna. Gudun gaddama sai su ce ma sai ma wurin. Amma fa zuciya su wani ma sai ka ji na kunkuri. Ce mutum ba zai zo da wuri ba sai je kaza. Kasan Allah sai ya saka musu.
Kawai kallon. Irin wannan hadisi wanda zai taho a ƙasa.
Eh.
Wanda ya taho a ƙasan nan kuma ya taho da ƙarfinsa kuma yana so ya zo da wuri.
Eh. A
In ya sauri ba gudu ba bai da.
Bai sai dai babu laifi ko an hau motan, kasan ba duka ake samu ba kai. In wani ya samu wani ya sutale.
Shi yana so ya taho a ƙasa.
Eh, in dai ya taho a ƙasa da sai ya taho da wuri. Yanzu kaga mutum yana kawo yana so ya zo nan juma'a, ai ka san da ya karya da safe dan nawa zai.
Shi ne ya sauri ba gudu.
Eh, babu ya taho dai a nesa tunda ai saurin ba san ɗa ne ba tafiyar manzon Allah, ai manzon Allah yana tafiya ne shi kowai ge ba ya yi. Sauri ne tafiya dama babu ba irin tafiyan masu takama ba tigija tigija la tafiyar mumini shaf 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 haka mumini ke tafiya shi. Haka tafiyar mumini take. Ba ga Ummul mumini na ban ta ga mutum na tafiya na kan cewa sama an kaga saurayi na tafiya kwararrab kwarace ka talaka sauri ka cutar da al'ummar musulmai. Ka tafiya sai ki ce ba musulmi ba kalalab kalalab. Ummul mu'minin haka take cewa mutum ka zama irin Umar. In yi yana tafiya kawai zaka je da kamar ainihin abin nan da gudu ake bin sa kuma tafiya ce kawai. Shi duk wanda ya doka kuma bai tashi. In dai har ta haɗo ko gabje ka to ko zaka faɗi ƙasa. Sai dai wani. Wannan shine tafiyar mu'mini. Haisa aka ce shi kansa shugaban tafiyar gaba ɗaya yanshe ta kallo an aka ce. Har wasu suke ce wai ina tafiya irin tafiyan tsadda, subhanallah. Wai haka yake tafiya cak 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 haka sun ɓata annabi. Maganan takallu'an bai jan kafa. Ka auna da za ka tafi inda za ka yi tako 1000 ka ja kafa. Sai dai in akwai abun da ka sa a ranka za ka je to baka jan kafa. Za ka tafiya ket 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 baka waige baka duba dama baka duba hagu inda za ka je ɗin shi kake hage. Shi isa sahabbansa yana tafiya haka aka ce kamar haka ake wa ƙasa in ya taho. Gangarar da ita ake ku yana tafiya a hankali ku da kuke bin sa kun jigata.
Yamshi taqallu'an. Shine yake cewa wannan abu guda wajen 10 hadisin su annabi na cewa manigi tasala yawmal jumu'ati shine dan wastaka kaga aswaki wa massa min tibin in kana lahu wa labisa min ahsani thiyabihi an faɗe shi wa kharaja wa alaihi sakina hatta ya'ti al masjida wa lam yatakhatta riqaban nas bai dinga tsallake mutane ba ina neman sahu kaza. Thumma yarka'u ma sha Allah kama yadda aka faɗe shi can baya an yarka. Thumma ansata idza kharaja al Imamu da liman ya fito yayi shiru. Falam yatakallam hatta yafruga min salati bai yi magana ba har sai da aka gama sallah. Kanat kaffaratan lima bainaha wa bainal jumu'ati al-ukhra. Ya ga alheri ne mai yawa. Wannan ya zame masa kaffara daga wannan juma'an zuwa wata juma'a. Kama yustahabbu kaman yadda ana sauran juma'a yau kusa za ga yana wa duka an yi badali da su. Kawai burin mutanen jin sallar juma'a.
Kenan dole sai mutum ya haɗa waɗannan sannan wannan kafara.
Eh, ana fata haka ko da bai abin da ba wanda ya gagara ai Allah na gani. Allah na gani. Kullum fattakullaha mastata'tum. 100% amrun sa'ab. Annabi ma bai neme mu wannan da 100% ba, ce fattakullaha mastata'tum. Ce Allah mun gode. Mutum ba zai kakaro yadda zai zama musu wahala ba. Kai dai ya ƙoƙari ka cika. Wanda ya cika bi kadari ma ta ta'anna tanalu ma tatamanna, daidai ijtihadin ka daidai da ladan da za a baka. Yustahabbu an yahtamma nasu ya kamata mutane su himmata bi nazafati malabisihi. Wannan an faɗe shi. Wannan kaya da mutum zai sa, ya sa kaya mai kyau. Ba zai yi ba a ce wasu kanikawa ko wasu kafintoci ko wasu birkiloli masu gini ka zo masallaci da kaya dukun-dukun. Juma'a kwanan ka 6 kana aiki kana leburanci kuma juma'a ma ba za ka zo ba. In ma ka ɗauka juma'a ba ka zo ba, masallacin ku ne an tana da komai wajen 10 ko 11 ka zo masallacin da kayan ka jaka da ɗan sabulunka da ɗan manka, ka shiga ka yi wanka, ka canza kaya, ka ɗan sa turarenka, ka nemi lungu ka soka wannan jakan da tsumma, ka shiga masallaci ka yi zamanka. In an gama, tun da an ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru, to shikenan ana gama sallah ka tashi ka sa kayanka, ƴan masu kin ka sa su abun nan. In kai haka mai zai rage maka? Gashi ka samu lada duka. Malabisihim wa ajsadihim da jikinsu fi kulli hili wa bil akhas musamman ranar juma'a. Fa yustahabbu kadhalika al ihtimamu bil masjidi, lalle ahimmata da masallacin kansa a share. Malam ba sai an biya ka ba, sharan masallaci na da lada. Annabin Allah aka turo aka ce share wa masu sallah masallaci. Yanzu kai inda kunya ka tsaya annabi na shara kana zaune. Aka ce masa tahhir baitiya lit-ta'ifi da wal akifina war ruk'i sujud. Ibrahim alaihi salam maza ka tsarkake min ɗaki na domin masu tawafi. Kai daga gani Ka'aba ce. Da kansa aka ce ya tashi yayi. Ba sai an ce a sa kuɗi ba. Darajarka ta kai kafi ƙarfin kai shara masallaci. A tsarkake shi, a goge shi don masu sallah su taho. Wannan musamman maƙotan masallaci ya fi waje ba gare wanda za su tsallako daga uwa duniya su taho, su zo su tadda masallaci, makaranta mujahaz. Kun shirya masa dukkan komai. Wannan ce maka daga Kawo na taho, wance ce maka daga Rigacikun na taho, wani ce maka daga Zaria na taho, wani ce to kaga ku da kuka taso a kuka sha wahala, wancan daga Malumfashi taho, wancan daga Kano ya taho, shi tsakaninsa da Allah nan ne kawai yake jin daɗi yi sallah. To mu gyara musu masallacin mu kuma na kusa. Tunda za a baka ladan takowa da ladan wane ne da abin da yasa kake son wurin din. Ainihin tunda shi kenan nan mu kuma ƴan masallacin mu gyara masallacin mu, haska masallacin da fitila da daddare, mu turara shi da turare. Wanda duk isa turare a nan ya turara, ya turarar da bakin Allah.
A cikin bakin nan na Allah har da mala'iku. A masallaci kaga aka ce maka shugaban ƙasa zai zo gidanka, ai da ka gyara gidan ko. Ce to, tunda dai ka san ni talaka ne, amma duk da haka dai bari a share nan, a share nan, a sa ɗan turare, ka nemo ruwa ka ajiye, ka nemo menene, shin ko zai ci tuwonka kuwa ko ba zai ci ba, yaya za a yi? Da ma mamaki shugaban ƙasa zai zo gidanka. Yau Allah ne zai turo mala'iku, ya ma turo su a kowanne masallaci su zo masallacin, suna buƙatan su ji ƙanshi. Wanda ya sa ƙanshi a masallaci ya ƙansa sawa ‘yan masallaci baƙi-baƙin nan da suke tuttuɗowa, malam, yana da irin wani lada nashi na daban, turaren ba sauran kamar turaruwa ba. Shi masu sharar masallaci suna da irin wani lada nasu daban, sai dai Allah ya kiyaye kada ya zama na nesan ne suke zuwa su yi aikin, mu na kusa muna nan. Tunda me baƙon ne za ka ya kalli kaza sai kai. Sau nawa za ka ji mutum an yi sallah ce wai to Allah lasafi ka masallacin nan lokacin da lasafi ka mu ba yi koma gefe kirancin malam lasafi ka muna son mu ji ba ta yi. Nawa ne? Wani je isayo ya kawo abun haɗawa ta gagara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗan sauƙaƙa abun yanzu. Ana ji. Baƙi ne wannan abun ya dame su. ‘Yan gida sai ka kusan sun yi biris da abun ɗin illa man rahimahumullah. Ba abu maka ga wani ya zo daga uwa duniya ya tsaya ya riƙe sharan nan gam. Wani turaren nan shi zai sayo turaren nan ya kawo, wani ya duba ya duba sai kaga ya haɗo irin sabulun nan na jarka ya kawo, wani ya ɗauko diesel ya kawo. Ba ana neman taimakon sabulu ba ne ba, ba fa ana neman taimakon diesel ne ba, akwai kuɗin saye. Amma dai hanyoyi ne da ake bayanin su. Tunda menene inga kaddarawa waɗannan masallacin ya rasa, masu kawon aka rasa, ai kaga dai wurin mutanen za a dawo. Amma a yanzu babu buƙata. Sai dai mutum kan furmura ce kai ne fa ko ba ku so sai ku ji tsoron Allah, Allah ku sami nawa. Ni ina son a ce da sabulu na akai. Ni ga turare na a sashi. In kuma ba haka zan zo in zuba abuna da kai ce a'a tsaya don alto ga irin wanda muke so. Wannan yana sa danko kaza, wannan yana ɓata kaza kaza, to ga wanda ake so sayo. Dole a karɓa. Dole a karɓa. Tunda ba zai yi ba a ce ai ba na mutum ɗaya ne ba. Ba naku ba ne ba, namu ne gaba ɗaya. To wannan dole a samu wurin bautar Allah tsaf. Bayuka a gyara, gefen kwatoci a gyara, kada a ga tsumma, kada a ga tsinkai kai, kada a ga menene, a share, a share, na gogewa a goge, na kalkalewa a kalkale. Kana shiga masallaci, ai kyanta masallacin ma cikin sa dinga jin ƙanshi na tashi tun daga haraba. Ɗakin Allah da ya fa jama'a. Eh? Za a yi baƙi, baƙi har daga al'arshi za a turo baƙi, ba daga Abuja ba, ba daga Majalisar Ɗinkin Duniya ba, a'a baƙi ne za su zo daga al'arshi. Kuma dukkan su an suka zo suna ba da rahoto, kamar yadda za a ce maka, muddin aka ce maka an yi baƙi daga Majalisar Ɗinkin Duniya, ai ka san akwai kwakwa. Dole za su yi mana bincike na kwakwa. Ko ba su ce komai ba suna rubuce-rubuce, suna ɗaukar kaza, suna ɗaukar, ko dai mu ji yabo ko mu ji zagi. To waɗannan mala'iku ne na mai wannan duniyan yakan turo su su zo. To kaga wanda isa musu turare, ai kaga wannan yayi aiki. Wata jabiriha. Wa kana Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya amuru bi tajbiri masjid al-Madina, yakan sa a turarar da masallacin Annabi. Kullu juma'a, duk juma'a, hina yantasifu nahar, wannan na ranar juma'a ne musamman. Hadhihi al-mas'ala, wannan mas'ala ta kace gafala anha kathiru minan nas. Mun shagala da ranar juma'a, an manta da ita, kawai hamman mutane gaya su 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 sallah. Fi waqatin la yakfaluna fihi an tajmiri manazilihim, inda ba sa shagalar goge gidaddajin su. Sai ka je gidan aboka ga an gyara, an kalailaice wannan me take da suna kafe ɗin nan, an tsotse, an gyara, an yi kaza, an sa turaren dindindin. To masallaci da ya fi cancanta kada a manta shi. Da menene? Kada mu kasance mutane irin mutanen da suka ba Allah. Allah shi ma ko ya ƙyale mu, ya sa mu mu manta kawunan mu gaba ɗaya.
In mun yi haka ko mun taɓe. Allah ta'ala ka tsare mu. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، يمن على من يشاء بهدايته للإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإسلام، من أبرز خصائص وفضائل هذا اليوم أن فيه ساعة الاستجابة التي كان قال النبي صلى الله عليه وسلم في شأنها: وإن في الجمعة لساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه. وقال بيده يقللها. رواه البخاري ومسلم. وقد اختلف أهل العلم في تحديد هذه الساعة، وأرجح الأقوال رأيان يعضد كل منهما أحاديث صحيحة، وأحدهما أرجح من الآخر. القول الأول أنها من جلوس الإمام إلى انقضاء الصلاة، وصحة هذا القول ما رواه مسلم في صحيحه من حديث أبي بردة بن موسى أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال له: أسمعت أباك يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في شأن ساعة الجمعة شيئا؟ قال: نعم، سمعته يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: هي ما بين أن يجلس الإمام إلى أن تقضى الصلاة. والقول الثاني أنها بعد العصر، وهذا كما يقول ابن القيم أرجح القولين، وهو قول عبد الله بن سلام وأبي هريرة والإمام أحمد وخلق. وحجة هذا القول ما رواه أحمد وغيره أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن في الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله فيها خيرا إلا أعطاه إياه، وهي بعد العصر. وروى سعيد بن منصور في سننه عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم اجتمعوا فتذكروا الساعة التي في يوم الجمعة فتفرقوا ولم يختلفوا أنها آخر ساعة من يوم الجمعة. زاد المعاد. فإن قلت: وكيف يكون آخر ساعة من يوم الجمعة والرسول صلى الله عليه وسلم يقول لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي؟ ومن المعلوم أن آخر ساعة من الجمعة ليست محل صلاة. فقد أجاب الرسول صلى الله عليه وآله وسلم على سؤال وجهه له عبد الله بن سلام حين قال: إنها ليست ساعة صلاة. فقال رسول الله: بلى، إن العبد المؤمن إذا صلى ثم جلس لا يجلسه إلا الصلاة فهو في صلاة. فهل يحتسب المسلمون هذه الساعة يروضوا أنفسهم على الجلوس في المساجد ابتغاء ما عند الله؟ وإذا لم يمكنه في كل جمعة فهل يحاول ولو بعض الجمع؟ وإذا لم يستطع المكوث في المسجد من صلاة العصر فهل يحرص على الأقل على الذهاب إلى المسجد قبل الأذان بوقت يكفيه للدعاء والابتهال إلى الله؟ إن ذلك خير من الدراهم والدنانير.
بل لعله من أنفع طرق جمع الدرهم والدينار. وما عند الله خير وأبقى، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. أيها المسلمون، الصدقة في يوم الجمعة لها مزية على الصدقة في سائر الأيام. قال العلماء: والصدقة فيه بالنسبة إلى سائر أيام الأسبوع كالصدقة في شهر رمضان بالنسبة إلى سائر الشهور. وقال ابن القيم رحمه الله: وشاهدت شيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله إذا خرج إلى الجمعة يأخذ ما وجد في البيت من خبز أو غيره فيتصدق به في طريقه سرا، وسمعته يقول: إذا كان الله قد أمرنا بالصدقة بين يدي مناجاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالصدقة بين يدي مناجاته تعالى أفضل وأولى بالفضيلة. زاد المعاد. A gurguje ƙarashin abin da ya gabata. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙon Allah ya daɗa tsira da amincewa manzon Allah da sahabbansa da mabiyansa gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmai, min abraz khasa'isi wa fada'ili hadha al-yawm. Daga fitattun bambanci da darajar wannan wuni na Juma'a, anna fihi sa'a, akwai lokaci a cikin ta al-istijaba na amsa du'a'i. Duk sauran ranaku babu ita. Wannan lokaci wanda ake karɓar du'a ya tsaya ran Juma'a ne kawai na ranar Juma'a. Akwai lokutan da ake karɓar du'a amma ba irin wannan ba. Wanda manzon Allah ke cewa wa inna fil jumu'ati sa'a. Juma'an nan wallahi akwai wani lokaci sai da idan tsaye la sa'a. La yuwafiquha abdun, ba wani bawa ko baiwa musulmi, wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye ina sallah yana roƙon Allah wani abu illa atahu iyya. Kaga kidan ba sai an zauna na cewa ku zo ku je Makka ku yi du'a'i. Kai da baka da kuɗin zuwa Makka, zo masallacin Juma'a ka je. Masu hali suka ɗebo kuɗi, ku je Makka ku yi sallah, ku je ku yi umra, ku roƙa min Allah in samu kaza. Kai baka da gata, amma Allah ne gatanka. Ga ranar Juma'a duk sati za a samu wannan ranar. Badalan wancan wurin ka tsaya nan. Wa qama bi yadihi yuqalliluha, annabi yana magana da hadisi dan lokacin fa kankani ne, kankani ne. Rawahul Bukhari. Wannan maganar ta annabi ita ta janyo ainihin malaman addinin musulunci suka yi saɓani wajen tantance wannan lokaci yaushe ne. Na san a nan ma wani ya yi tunani ce wai yaushe ne lokaci. Shakuruminka. Wa arjahul aqwal, maganganun sun kusa 40, amma wanda aka fi sa ran lokacin ra'aya ne. Ya adudu kullum minha, kowanne daga cikin wannan ra'ayoyi yana samun ƙarfi da ingantattun hadisai. Ɗayansu ya fi ɗayan. Ga su. Alƙaulul awwal annaha min julusil Imam, tun yayin da liman ya zauna ya zuwa a gama sallah, lokacin ne zuwan Imamu kan mimbari an a fara ai duk abin da za a ce assalamu alaikum lokacin na ciki. Wasihatu hadha alqawl, ingancin wannan magana hadisin Muslim ya cikin ingantaccen littafinsa daga Abi Burda dan Musa cewar lalle Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ainihin qala lahu, aka ce masa shi Abi Burda, a sami'ta abaka, ko kaje mahaifinka, yuhaddithu, yana ba da labari daga manzon Allah a game da wannan lokaci na ranar Juma'a? Qala na'am, sami'tuhu, na ji babana Umaru na faɗi. Shi yake ce ya ji manzon Allah na faɗi. Hiya ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqda as-salah.
Daga inda liman ya zauna akan mimbari zuwa a karkare sallah lokacin yake. Dama ya ce kowane ra'ayi ya samu ingantaccen hadisi. Wani hadisi Ibnu Majah da Tirmidhi suka rawaito su. Ɗaya maganan annaha ba'da al-asr, bayan sallar asr. Shine maganan mutane guda biyu. Wannan yana cewa to kenan mutum rayuwarsa ya fafi masallaci. Wancan yana cewa to ai yanzu wani masallacin zaka je ka tarar a rufe, in ma za ka yi magana sai dai wannan lokacin. Kaga fa har yan bidiya suka kirkira ga wurdin wane ku zo ku yi, ga wurdin wane, ga wurdin manzon Allah ku yi, ga wurdin manzon Allah. Saboda haka nan lokacin ba a ƙayyade ba ka roƙi abun da za ka roƙa, sai dai abun da muke fata ma'aikata masallaci ku taimakawa masallacin kamar yadda kuka saba kuna taimakawa, cewar kada a bar yara su dinga damun manya in suka zo za su zauna su. Misali masu hankali, idan yaro mai hankali ne ya zaman ka, in bai da hankali akwai na isa masa kwashi kayanka, tunda nan ba wajibi ne ba. Me na me sau ne, saboda akwai ne tsatsu, wani zai iya baro shagonsa, wani zai baro wurin aikinsa, wani zai zo ya zauna shi kai abin da ake neman yana neman shi. Shi ya san abin da ke damunsa, kuma ya yi imani ba mai biya masa buƙata sai Allah. To ka kuwa ya samu ya zo ya zama shi. Ba'd al-asr. Wa hadha me yake da suna nabi ne ko na Abdullahi abin wahiya ma baina ai na faru ɗaya maƙalu sani ko bayan la'asar. Ibn al-Qayyim yake cewa arjahul qawlaini, kuma wannan na bayan la'asar shine mafi rinjaye. Wa huwa qawlu Abdullah bin Salam, kuma shine maganan Abu Huraira, shine maganan Imam Ahmad da kuma jama'a da yawa. Lokaci ne ba zai bari ba ce wane kaza wane kaza, hatta kai za ka ga masallatai bayan sallar la'asar ɗin nan da wuya mutane su kowa kawai ya da ƙofa, wanda zai dan bacci ya yi bacci, wanda ya miƙe ya ci gaba da imma abun da dai Allah sauƙaƙe masa. Na'am.
Magana guda biyu kenan.
Na'am.
Amma da kake wanda ya fi jaye na ba da nasa.
Eh.
To, akwai abin da aka ruwaito wanda salaf wanda suke saba yi yawa, amma mafi rinjaye salaf saba yi bayan
Akwai bana, akwai gashi nan za a kawo. Akwai su ga sunan ba adadi ma, illa iyakaci yanzu sai ka ga abu nasaba ɗaya annabi ya yi du'a'i 10. Na ce a wuri ɗaya sai ka ga annabi ya yi du'a'i iri 10, kuma kan matsala guda ɗaya. Kaga sai wanda ka zaɓa. In ka ɗauko wurdin annabi kana karanta, in ka ɗauko irin su Hisnul wasu za ka ga du'a'o'i iri iri. In ka ga wannan ka ce kai wannan zan yi, in ka je ga wasu ga wancan yafi, in ka je kawai sai ka zaɓa. Amma a ce gashi guda ɗaya ta ba ma irin aikin annabi ne ba. Yanzu a ruku'u kaka ce subhana rabbiyal azim, sai ka ce subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Ga sunan daban-daban abu sai wanda ya sauƙaƙa gare ka. Na'am. Wannan dai ga mu nan a wannan da aka ce yafi bayan la'asar, inna fil ko khalqun kabir. Wa hujjatu hadha alqawli rawayan Ahmad da ya ce annabi ya ce inna fil jumu'ati sa'a. A juma'an nan akwai wani lokaci la yuwafiquha abdun, babu wani bawa ko baiwa musulmi da zai dace da shi yana roƙon Allah alheri illa a atahu iyyahu wa hiya ba'da al-asr. Kaga an tabbatar da shi ba. Rawa Sa'id ibn Mansur, shi ma dan Mansur ya ruwaito a sunan nashi daga Abi Salamata dan Abdurrahman cewar mutane anna nasan min ashabi Rasulullah, wasu jama'a daga sahabban annabi mai suke da suna sun zauna fatadhakkaru, ijtama'u fatadhakkaru ko fatadhakaru, suka tsaya suka yi muzakara suna binciken wannan ranan. Aka zauna malamai daga cikin sabbai sun zauna suna neman wannan ranan lokacin kai alladhi fi yawmil jum'ati fatafarraqu, suka haɗu har suka watse, walam yaktalifu, ba su saba ba annaha akhiru sa'atin min yawmil jum'ati.
To kaga wannan kenan yana nuna na ƙarshen nan shine rajihi daga na farko. Idan ka ce kila tunda magana ta tabbata wani zai sa ma shubuha. To ai bayan sallar la'asar ba a sallah, kuma maganan annabi ya nuna ana sallah. Akhiru sa'ati min yawmil jumu'ati war rasulu la yawmal jumu'ati war rasulu yaqulu la yuwafiquha abdun, babu wani bawa da zai dace da lokacin wa huwa qa'imun yusalli. Wa min al ma'lumi anna akhir sa'a min al jumu'a, ƙarshen wannan lokaci laysat mahalla salati. Faqad ajaba rasulu, annabi ne amsa wannan tambayar da kai. Ainihin wajen wata tambaya wajjaha lahu Abdullah ibn Salam hina qala innaha laysat sa'atu salati. To ai annabi bayan la'asar ba lokacin sallah ba ne ba, sai annabi ce bala innal abdal mu'mina, bawa mu'mini ko baiwa, idza salla thumma jalasa, in yayi sallah ya zauna a nan, la yujlisuhu illa salata, ba abin da ya zaunar da shi sai sallah, fa huwa fi salati. Yanzu bayan sallar la'asar da za ka zauna har magariba nafila, ladan nafila ake ta baka, ladan nafila za a yi ta baka har zuwa magariba, ladan nafila ake baka. Fahal yahtasibu almuslimuna hadha sa'a, ainihin shin musulmai ko za su nemi wannan lokacin, su nemi yadda Allah yurawwidu anfusahum, su horar da kansu alal julusi fil masjidi. Jama'a, idan baka sa ba zama a masallaci ba, ba za ka iya ba. Kana zama za ka ji kai haka, kai haka, abun duniya ya gundure ka. Sai an saba, koya ake. In ka koya haka kawai kana iya horar da kanka ko don ranar Juma'a. In ka zo ka zauna ka saba kanka, za ka iya zama awa 3, awa 4, awa kaza a cikin masallaci. To in ka zo ka zauna za ka iya zama, amma in ba haka ba, ba za ka iya ba. In za ka nemi wannan lokacin, dole ka ba wa kanka horo na musamman. Rana faɗaya tak, kwana 6 nan kai kana neman abinci. Amma wannan rana guda ɗaya, kamar yadda aka faɗi, ranar nan har a lahira akwai ta. Kuma ita ce wacce tafi ranakun duniya kaf. Kana iya horon kanka ibtiga amma inda Allah, don ka nemi abin da ke wurin Allah. Yau ga mutane ba a koya musu ba wasu iya bin layin ATM. Ba a koya musu ba. Tsayawa suke su kwashe awa 5. Malam. Ɗan gwanar da ke faɗi ya fita ƙarfe 8, a 7 kai, 7 saura fice. Ana karatu. Malam zai je wajen ko ƙarfe 3 ne. In ka ƙirga nawa kenan? Daga 7, kwashe shi daga 7. Awa 8 ya yi, ya samu 3,000. Kuma kuɗin shi ne ba kyauta ba. Kuɗin shi ne ba kyauta aka ba shi ba. Ba sadaka ce ba. To amma wannan kyauta za a baka. Ya zama in ka duba bayan sallar la'asar zuwa sallar yanzu 6 7 ake sallah ko kusan 7, 6 dai kusan da minti 40 ko magaribar take. An yi sallah ƙarfe 4. To zuwa shi kai ɗauke shi 8 ba. Awa nawa zai ɗauka?
Nan da ke shuka yawa.
A eh? Daga la'asar ɗin ba zuwa awa 3. To kuma wannan in kana neman wannan ranan zai baka sauƙi in ka je aikin hajji ka iya du'a'i. Malam, ai cikin kwakwan je aikin hajji tsayawa ai du'a'i nan muna iya yi, ba ma iya yi. Ana ce an haɗa sallah na wajen ƙarfe 3, an yi sallah an gama, ce to ko yanzu ci gaba da du'a'i a ɗora. Malam, idan mutum ya tsaya yayi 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 sai ya ajiye hannunsa, ya nemi wuri ya zauna. Haba, in an jima sai ka gan shi a kwance, kai an jima ya tafi hira. Amma a ce yau a samu Alhaji ɗaya ko don mu dinga koyi da kai, ka faɗi ka ce da aka yi sallar la'asar har magariba ba ke magana da wani ba. Akwai nan masallaci ka ku ɓoye, za a samu abun ai koyi da ku. Allah ya ga zukatan ku.
A ce tun da aka yi sallar azahar ɗin nan da la'asar aka haɗa sallah, da ka koma ka kalli alƙibla kai haka, baka motsa daga inda ake ba, rana ta faɗi. Ni da haji na biyu duk ban yi ba. Yanzu ne nake jin takaicin haka ɗin. Ko da akwai wani abu da kira nake tunanin haji, wannan na daga cikin na ga sauran duka ban yi wannan du'a'in ba. Kawai dai mun je ragaitan mu. Ko a zaune in ka kasa a tsaye ka zauna, in ka kasa a zaune kana iya kashin gida, amma dai baka yi magana da kowa ba, baka gaisa da kowa ba har sai da magariba ta zo. Ba ma iyawa. To wanda bai iya biya miliyan 2 ya je aikin haji bai iya wannan zama, shine zai zo maka da lasar. Sai dai mu sa kanmu wanda ku har zai zo neman wannan lokacin din a masallacin juma'an anguwansu, to yi na zaton ya je aikin haji zai iya aikin hajjinsa tangaran. Tangaran ya horar da kansa. Ya je ce ku horar da ko za ku horar da kanku akan wannan? Ibtiqa ma inda Allah. Wa idza lam yumkinhu fi kulli jumu'atin, idan kowace juma'a bata yi ba, fa hal yuhawilu walau ba'd al-juma'i, ko da wasu juma'o'in yayi. La'alla da za mu tambaya a cikin namiji cewa ne ne aka yi sallar la'asar ya zauna a masallaci har magariba ta zo. Zai wuyan samu. In ka zauna kana karatu, karatu kake ba wannan sa'an ka zo nema ba. Kai dai kana fahimtar da yan ɗalibanka, amma ba zaune kuke ba. Wannan kana zaune tsakanin salati ga annabi da istighfari ko karatun qur'anin ka ko wasu azkaru da zaka zauna, duk an baka dama kai wanda ka iya. Wa idza lam yastati al muqutha, idan ba zai iya zama a masallaci ba fil masjidi min salatil asr, fa hal yahrisu ala al aqalli, yana da kwadai a karanci ala dhihabi ila al masjidi qabla al adhani bi waqtin yakfihi lid du'a'i. Mutum ya zo masallaci kafin a kira sallah. Baka gani a duniya in an ce za a ba da kuɗi ƙarfe nawa ne ko kace 10 kace ne? 8 za a fara ba da kuɗi, wani ya zo ƙarfe 3. Shi wannan aikace ne, zai ce zai tura wani je karɓo masa kuɗi, ce kai 8 aka ce za a fara ba da kuɗi, ka tafi da sassafe. Sai je tar da wani tun ƙarfe 3 nan su kai sallah asuba shi a layi. Amma kai ka wuce ka zo masallaci kafin liman ya zo. Da zara aka ce maka yau gali mutum ya zo masallaci, ana bana ya fara duba wani ma ko zama ba zai ba sai haka. Ina limami? To shi haka za ku ƙyale mu ita sallah bai da na'ibi ne? Ya za a zo a shanya mutane? Ni wallahi tafiya sai an jima. Saboda addini ba komai ne ba. An mayar da addini yadda aka gada ba. Mutum zai iya zo kafin nan ya samu daman wal ibtihalu ila Allah. Inna zalika khairun min ad-dirhami. Wannan yafi ma dirhami da dinari. Balle ran juma'a. Bal la'allahu min anfa'i turuqi jam'i dirhami. Wanda kila ya mafi duk wata hanyar tara dukiya. Cewa kace ma inda Allah khairun wa abqa. Abunda ke wurin Allah shi yafi, shine mai wanzuwa. Fadhalika falyatanafasil mutanafisun. Sannan wani abu a gurguje wanda ba za mu iya barinsa ba. Musulmai, ainihin musulmai, as-sadaqatu fi yawmil jumu'ati laha maziyya ala sadaqati fi sa'iril ayyam. Sadakan ranar juma'a tana da daraja sama da sadaka a sauran ranaku. Allah ji ga almajiran ƙasar za ka ga da suna a dai ƙauyukan mu can, za ka suna yawo ranar juma'a, yau dai daren juma'a in akwai mai niyya, yau daren juma'a in akwai mai yin sadaka. Saboda dai sadaka ranar juma'a ba ina goyon bayan baran da suke yi ba, ba daɗi, amma suna tunatarwa.